Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cikin hadisi ingantacce, yace abu na farko da za ku fara rasawa a cikin addinin ku shine amana. Abu na ƙarshe da zai fara barin ku, zai fara barin addinin ku shine sallah. A yau amana yayi ƙaranci a cikin mutane. Babu amana. Mutane ba za ka iya ma ba da amana ga ɗan uwanka na jini ba. Kai, amana ma tsakanin iyaye da 'ya'yansu yau babu. Shin amma mutum ya san menene girman laifin mai cin amana? Duk mai cin amana faran tashi alƙiyama Allah zai sa amanan nan a jefa ta ƙarƙashin wuta a ce je ya ɗauko ta. Idan ya ɗauko ta sai ya zo sama, wannan amana ta ƙara ƙubucewa ta faɗi, haka za ta mai azaba. Allah ka kare mana imaninmu. Abu na biyu, sallah. Duk yadda al'umma ta lalace za ga ana sallah. Abdullahi bin Mas'ud yake faɗa a cikin wani hadisi da yake gaya ma ɗalibansa akan wannan hadisin, kamar da Anas bin Malik rawaito, yake ce musu za ka ga mutane suna sallah, ya ce amma wallahi ba su da rabo ko guda ɗaya a gurin Allah. Za ga suna sallah amma ba su da rabo a aljanna, ba su da rabo. Wannan yake nuna ma cewa ashe sallah ba ita bace hanyar tsira. Sallah ba ita bane hanyar tsira kawai, a'a, dole sai ka haɗa da ayyuka. Sai mutum ya haɗa sallah da aiki na ƙwarai. Idan kana sallah amma aikinka bai da kyau, to lalle fa ba za ka tsira ba gobe kiyama. Allah ka kare mana imaninmu, Allah kuma ka sa mu tsira gabaki ɗaya. Mu yi sallah, sallah karɓaɓɓiya, kuma Allah ka sa mu riƙe amana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.